Ta aya kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai kaji shi ake gudu, uwa ta guji aure, gashi amma tun kafin ya auren tana gudun shi. Yarinya na so take ta ɗaga mana hankali a banza wallahi. Yanzu me mafita ni kam? Kallon ta ce, sun ce sati ɗaya ta bayar, kuma mahaifinta ya ce ko da za ta shiga duniya ba zai fasa aura mata shi ba, saboda shi baya magana biyu. Taɓe baki ya kafin ya ce, kwantar da hankalinki, tunda har da kafarta ta bar gida ai za ta koma ne. Tashin hankalin duk bai fi a ce kidnapping ɗinta aka yi ba, ko kuma ma babu wani labari a kanta. Amma yarinyar jami'a ai ta san inda ta dosa kam. Nisa ta kuma ta ce, kuma fa haka ne. To Bilal, maganar yarinyar da ka nema aure fa, ni fa bana so a wuce nan da watanni 2, saboda ka ga fa wallahi ka san halina. Murmushi yayi, ‘'yar talakawa ce, sun ce ba su da zarafin kayan ɗakinta sai nan da shekara 2 in zan jira. Dama magana da na zo mu yi kenan. Ɗan kishin gida ta Bilal, amma ni kam ai ka san ba zan jura ba. Ka ce za mu ba su kuɗin gara da na kayan ɗakin duka. Kallon ƙasa ido ya mata yana murmushi. Abubuwa ba za su miki yawa ba kuwa? Kuɗi fa ba a yi musu haka. Miƙewa zaune tai. Bilal, ka sani ina da kuɗi, kuɗin da ban ma san adadin su ba. Ni kaina abubuwa da yawa da kake min Bilal ina sane da su ba tun yau ba. Kana ta barazana da videos ɗin nan, kana karɓar kuɗi a wurina Bilal. Gani kake kamar bana gane komai ko? Ka sani ina gane komai da kake min. Kawai bani da zaɓin da ya wuce in kare mutunci na da ba zan baka ba. Ba za ka karya ni ba Bilal, ko da kuwa za ka yi shekaru 50 kullum kana karɓa wani abu a wurina, domin ni na ma manta da shi a cikin kadarorina. Wata dukiyar tawa ma sai ka je Sudan wurin dangin mamana. Bilal, wata dukiyar tawa ma sai ka ga Bilal. Wata dukiyar tawa ba ta hannuna bare ka ci Bilal. Wallahi idan ka zamar mun da, ka min adalci, ka zamar mun miji na gari, sai ka fi kowa jin daɗi a rayuwa. Dan ni ban da 'ya'ya, ban da komai, Kariya kaɗai tana da dukiyar da za ta ishe ka zaman duniya. Menene na haɗa ma? Me kake tunani a kaina ne wai? Ka sani har gobe ban yarda cewa wai zaka aure ni ba. Ina kallon ka ne kawai. Na ƙudurta a raina idan ka cutar da ni. Murmushi momi kenan, ashe ki ce ban san komai ba. Ni shirme ma nake yi. Tana dariya yanzu kam ta ce, Bilal ho. Bilal, matsalar da aka samu tun kan ka yi wayo na san ka. Na san halinka fiye da tunanin mai tunani. Na san duk abin da kake nufi da sanda ake nufin abu da gaske da sanda ba da gaske kake ba. Na san idan kana son ka cuci mutum yanda kake yi. Ina da yaƙinin shirinka akan idan ka auri zaɓinka ba za ka bari ka aure ni ba. Na san ka sayar da filin da na saya a yi gini domin ba da gaske maganar ginin ba ne. Na san cewa akwai mugun abin da kake shiryawa a ƙasar ranka yanzu haka. Tashin hankali na ɗaya, ban san menene kake shiryawa ba. Ina sanar da cewar ka tura su Baba Nijar ne saboda idan ka gama komawa menene kake ka bi bayan su. Ka nuna min sun tafi ne su sanar da maganar aurenka, amma na san ƙarya kake yi. Miƙewa yi. Idan kina tsammanin kina da dukiyar da zan yi ƙarya akan zan aure ki, to ki je. Na ji haka ɗin ne, amma yanzu na fasa. Ina dai ina account number ɗinki, zan turo miliyan 50 na gini da kika tura min, da kuma kuɗin da na sayar da fili miliyan 8. Shikenan, na fasa, bari na fasa auren. Kallon mamaki ta masa, bata zata wuyan Bilal yayi ƙwari haka ba sam. Lallai ya tara dukiya a yanda yake gani fa, amma kenan ga mamakinsa sai ya ji ta ce, ba komai, ni manaja main branch ɗinmu ya ce zai aure ni. Ka je zan maka auren da kuɗin ginin da zaka maido min. Ina ga ai sun ishe ka ko? Gwara na auri manaja, dan duk videos ɗin da kake tura mun ya gama sanin su, na nuna masa shi ma yana da irin matsala ta. Akwai mai videos na lalata da suka yi, kaga mun yi matching kenan. And above all, we are so rich, far far away from what you ever think. So za mu yi resigning mu bar muku Nigeria. Cikin tsananin fusata ya ce, wallahi baki isa ba. Sai na gama da tsufan ki yadda ke ma ke shirin gama da ƙuruciyata. Dafe kanta ta kaɗan, Bilal kenan. Idan ka san wata ai ina ga baka san wata ba ko? Ƙuruciya na ɗawainiya da kai. You are not thinking straight. A fusace kama hanyar waje ta ce, tana ɗan murmushi. Bilal, kada ka manta baka da wani account sai ƙwaya biyu wanda duk ni ce na buɗa su. Ɗaya a banki na, ɗayan kuma a ɗayan bankin da ƙawata ke aiki. Ban yi niyyar maka butulci ba ni ma, amma na tabbatar so kake ka cutar da ni.
Ka ci mutunci na. Ka je ka sake videos ɗin. Abu ne fa da zai yi trending for just a week. Ni ba kowa ya san ni ba. Yara na duk yara manya ne. Tsaf za su aura, tsaf za su auru, amma kai fa. Bilal, ko na baka kuɗi ko ban baka kuɗi ba, sai ka watsa wannan videos ɗin. Na sha ji kana ikirarin ɗaukar fansa a kaina, wai na ɓata maka ƙuruciya. Na yadda ni ce na koyar da kai kuma miye, amma shin na ce ka kai yanzu kana bibiya na ne? Ba abin da nake so amma sam da kuɗi. Ba abin da nake so sama da kuɗi. Ba abin da kake so sama da kuɗi kai da Lami. To ni meye nawa a ciki? Account naka duka na gama komai akan kana min sata, kai ne kake transfer da kanka. Don haka ta bankin sun kankare account ɗinka duka biyu tare da mayar min da kuɗaɗe na account ɗina. Alert ma da baka gani ba, ni na saka aka yi deactivating nasa. Ka tsira da gida, amma duk motocinka wacce kake hawa ce kaɗai da sunanka. Wawa kawai. Ta ƙara shi magana a fusace. Bilal duk sai ya ruɗe ya haukace. Ni zaki zalunta, ni zaki cuta, wallahi sai kin yi kuka. Sai kin yi da na sanin sani na a rayuwarki wallahi. Yau zan nuna miki ko ni wane ne wallahi. Zama tai tana murmushi. Kai ne macuci Bilal, ka shirya cuta na sosai. Kawai ni sa'a ne na yi tuban gaske, Allah ya duba lamarin yake ɗaura ni a kanka. Kai kuma greediness ya maka yawa. Son duniya ya sako ka a gaba. Baka ganin komai sai kuɗi. Maye kawai. Yana ta faman bambami ya fita a gidan. Wannan kenan. Murga baki ɗaya hankalinsa ya tashi tun da ya ji labarin guduwar Kairiya akan maganar aurensa. Yaya zai rayu da tunanin yar wani ta shiga wata rayuwa saboda shi? Ta dawo abinta, zai fasa auren kwata-kwata idan shi ne. Me dole a ciki shi kam sauri yake zai tafi gun Muhsin ya ci karo da Hafsat. Ta shiga irin ta alfarma, tana sanye da kaya irin na 'ya'yan sarakuna har da alkyabba. Ta suka kallon juna na wucin gadi. Ita bata ga abin so a wurin Mud ba wallahi. Namiji banda kira jikinsa zaka rantse mata ce. Ko da yake mahaifiyarsa ta siya yau dole ya siffa. Ko da yake yana kama sosai da Uncle Jim. Taɓe baki a ransa ya ce, ba sabon ba wata ta sanya suturu irin na alfarma. Wannan da a gidan sarauta aka hata mota da an ga yanga. Duk wata tafiya da take sai ka ce uwar masu gida. Zubewa bayi suka yi da kuyangin da ke bayanta suka ja suka gayar da shi, ita kuwa ta ɗauke kanta daga dubansa. Baya so ana masa magana, shi waye da zai ke jiji da kansa. Tsaki ƙarami ta wanda sai da kowa ya ji fitowarsa, ciki har da Mood kuwa, sannan ta fara yin gaba abinta. Sai suka bi bayanta har suka ɓace wa ganinsa, yana nan yana kallon ta. Oh, me wannan ke tunani kuma haka? Dariya ya sannan ya juya zuwa mota. To lokacin da Bilal ya bar gidan Momi sai ya ji kawai ba shi da lokacin ɓatawa kaca-kaca. Zai je wa Kairiya, ba zai yi asara biyu ba. Thank God yana baiwa abokinsa Ma'aruf ajiyar kuɗi, ko gidansa da ya sayar shi ya baiwa ajiya, yana da miliyan kusan 100 da wani abin a hannun Ma'aruf. Amma Momi ta cuce sa. Wallahi yanda yake ji yana ga sai ya kashe Momi ma kawai. Zuwa ya buɗe gidan ya rufe ta ciki, ya shiga har ɗakin da ya bar Kairiya. A nan ya same ta har lokacin tana kuka, bai ɓata lokaci ba wurin wanke ta da mari sannan ya ce, bari ki ji. Na so in raga miki, har ga Allah tana nake miki ya so ya cutar da ni. Amma na gode wa Allah da wawuyar uwarki ta gaya min komai. Nan take ya kwashe komai ya gaya mata, ya ƙara da cewa abu da duk muka yi a shekaru 7 a wannan wunin zan fanshe su akan ki wallahi, jaka kawai. Jikinta yana rawa ta soma ja da baya tana salati. Bincike dan kwalin kanta ya tare da sumar kanta. Ta bayyana ya sanya hannu ya fusge ribbon ɗin kanta ya wurgar da shi. Sumar kanta wargaje, ya danƙo sumar iya ƙarfinsa sai da ta ƙwalla ƙara cikin muryar kuka ta furta, Anna! Bai ko saurare ta ba ya tura ta ta faɗa kan gado ya ce yana cire bautar rigarsa, Kairiya, ki kwatanta zakin da aka daddage aka kashe masa uwarsa, idan ya kama makashin uwarsa yake tunanin zai yi da shi. Dariya ya jin sautin kukanta kawai ke tashi, bata yi magana bai ce, to a duk ke tunanin zakin nan zai wulaƙanta makashin mahaifiyarsa, haka zan cire duk haushin da uwarki ta bani a kanki. Ya ƙara shi magana da dariyar shaƙiyanci na rage wa zare wandonsa da ɗauri kafin ya sake wandon gabaki ɗaya zuwa ƙasa. Boxer ɗinsa ma bai bari ba, bare vest, tsirara ya dawo haihuwar uwarsa. Takowa ya kawai ya tsaya yana kallon yadda ta rintsa idanunta. Jin shiru ya sanya ta buɗe idonta, fes ta zube su a kan shi. Da gudu ta murgida daga kan gadon tana ihu. Hankalinta ya tashi da ganin namiji tsirara a gabanta. Dariya ya kwashe da ita kafin ya ce, ke me haka? Gwanda ma ki kwantar da hankalinki. Dan shiru-shiru baya hana mutuwa. Yau ɗin nan na gaya miki idan kika ga ban far miki ba, na ga wannan yar tayan fatar, to ki tabbatar ban bar gidan nan da ƙafana ba, mutuwa ne aka kwashi gawa na.
Dama tun ɗazun da ya fita ta ajiye bindiga da ya manta akan bedside. Da sauri ta ɗauke ta, jikinta yana rawa ta nuna masa. Ai ko yau mutuwar za ka yi, da gawarka za a fita, ba kai za ka fita da ƙafarka ba daga gidan nan. Murmushi ya soma yana takuwa kusa da ita. Jikinta ne ya tsananta rawa, ganin haka ya sanya ya kwashe dariya. Zuwa ya dab da ita ya ɗaura bindigar akan goshinsa ya ce, "Wayyo Kairiyan momi Binta, don Allah kar ki kashe ni." Daga nan wata dariya ya kuma ya warce bindigar ya buga ta saman gadon. "Je ki ɗauko to." A nan ta durƙushe tana kuka mara sauti, shi ko ya shiga dariya duk da zuciyarsa babu daɗi sam. Dukan tsiya ya fara yi wa Kairiya dan sai da ta suma ya yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Sannan ya ce, "Hajiya, buɗe bakinki ko?" Ya ce bayan ya saka ta kneel down. Suna fuskantar juna gashi tsirara, kuka ta saka masa tana magiya ya ce, "Abinda uwarki ta min a wannan bidiyo shi zaki min irinsa, kin ji?" "Bilal, don Allah ka kashe ni in huta, wallahi ba zan iya ba." Gigitaccen mari ya sakar mata sannan ya tura mata shi a makoshi. Tana ta kakarin amai amma haka ya ta danna mata shi. Sai da ta yi amai idan nata ya kulu-kulu, dariya ya kafin ya ture ta. "Haka nake lasar matancin uwarki har sai na yi amai. Yau gashi ana rama kura aniyarta." Kukan ma ya gagari Kairiya, sai ajiyar zuciya take, ta sha wahala ainun. Daga ƙasan da take ya ɗaga ta, ta miƙe zaune, bata ma iya tsayuwa ba. Duk fuskar ta ya kumbura, ya yi sintim saboda duka da azaba. Hancin ta har jini yake fitarwa kaɗan kaɗan. Saman gado ya wurgar da ita sannan ya ce, "Da haka na saba a hannun uwarki ina ɗan shekaru 17. Ni za ta yi wa na 'yan duniya ta kwashe min dukiya ko?" Ya ƙara shi magana yana tsatsare ta da jajayen idanuwansa wanda kallo ɗaya zaka musu ka tabbatar cewa babu imani a cikin su. Dama ya game wa Kairiya tumbur, don haka bai wani sha wahalar sanya yatsunsa duka biyu ba idan na mata su cikin farjinta ba. A take ta saki wata razananniyar ƙara tana ambaton sunan Allah. Haka ya sanya yatsunsa masu zara-zaran farce da ƙumba zaƙum zaƙum yawa gabanta kaca-kaca. Banda Allah babu abin da take ambata. Tana ta juye-juye illahirin gabanta zugi da zafi yake mata. Duk ta fita hayyacinta, da hannu kaɗai Bilal yawa Kairiya muguwar ɓarna marar misaltuwa. Ba inda bai yanka a farjinta ba ta waje. Tun tana ihu har ta dawo tana sauke ajiyar zuciya. "Ba zan baiwa kaina wahala ba wurin huda ki Kairiya, da hannu zan fasa ki in shiga a sa'a." Bata ce komai ba sai numfarfashi ta gama sarewa akan za ta kuma rayuwa. Ta yi daro kanta yau ita ce ranar mutuwarta. Lokacin da Bilal ya zo na ƙoƙarin shiga jikinta, ta gama sadakarwa kanta cewa ba ta da amfani a duniya. Amma me Bilal ya sha mamaki yadda a barsa ta yankwane gabaki ɗaya ta tsuke. Ta ƙi koda rabin tashi kuma ta ƙanƙance tamkar torchlight. Ya iyakar yinsa har dungurar ta yake yi a bakin farjinta, amma ina, bata iya amfanar da komai ba. Ya sha mamaki haka ya kuma tsorata ainu, bai taɓa samun irin haka ba a rayuwarsa ba. Ya sha magunguna har na hauka dan so idan ya fara cakalarta sai ya wuni a kanta. Amma me hakan kuma? Wani mari ya kai mata ya ce, "Yar mayu, me kika mun? Me kuma ya kuka aikata mun?" A fata ta ita shi take ta kankancewa. Kariya dai ba bakin magana sai numfarfashin wahala. Ganin ya fi 1 hour har wasu magungunan ya sha, amma a bar sai da ɗayan kwanewa take yi. Haka ya tilasta masa dawowa kanta a fusace. Sabon duka ya mata sannan ya ci gaba da burma mata hannunsa. Sai da ya ga jini yana wanke masa hannu sannan ya rabu da ita. Tsinanniya. Gwara ni wallahi, gwara ni daɗi na sha, ke kuma baƙar wuya za ta kashe ki. Ta yi ihu har ta gaji, ta ji tsanar wadda ta haife ta. Ba ta ji ba ta gani ta tilasta mata, bata ji ba bata gani ba ta tilasta mata ta ta girbe mugun abin da ta shuka. Sai da ya sanya kayan shi ta tare duk muhimman abubuwansa sannan ya lakaɗa mata shegen duka a karo na barkatai. Ta kaya ta kuma suma ya farfaɗo da ita sannan ya kira momi a waya. Ta ɗaga tana faman karyar, tana fatan ƙaryar da ta masa akan manaja zai aure ta ta shiga kunnensa. Ta shiga kunnensa Hidaya ce ta yi haƙuri su yi auren. Dama shi yasa ta tale kuɗin account nasa tak gabaki ɗayan ta ga yana shirin gudunta, ba wai dan da gaske ta haƙura ba ne ba. Yana huci ya ce, "Hajiya Binta, yarki Kariya tana nan gidanmu da muke iskanci na unguwar Malam. Na mata fyaɗe, na mata shegen duka. Ki je ki ɗauke ta, ina fatan baƙin cikin ganin jinin budurcinta yana malala ya kai ki lahira, shegiya kawai." Yana kaiwa ne ya kashe wayar ya fita gidan da sauri. Ya tashi motarsa ya bar garin gabaki ɗaya ma. Dama tun a hanya ya ce wa Ma'aruf duk takardun gidansa da filayensa ya haɗa masa su. Kuɗi kuma ya tura account ɗinsa na banki mai alamar giwa. Shine waccan bata san da shi ba.
To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Ko da yake.